سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما ما نوى. Ina ta
Daukacin al'ummar musulmi murna
bayyanar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ina kuma taya mu murna da Allah ya sanya mu cikin zaɓaɓɓu a cikin bayinsa, ya ni'imta mu da ni'imar imani, ya kuma ni'imta mu da kasancewa a cikin wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullahi, al'ummar da Allah yake cewa: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. A wannan aya maɗaukakiya, Ubangiji tabaraka ta'ala ya bayyanar da ɗaya daga irin darajojin da ya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wace ita ce bayan ɗaukaka darajarsa shi akan kansa da fifita shi burbushin halitta baki ɗaya, hatta mu al'umma ta sa a cikin arzikinsa da albarkarsa, mu ma Allah ya faɗi cewa ya fifita mu, ya zaɓi mu burbushin dukkanin al'ummatin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah yana cewa tun da yake halittar bayi, tun da ya fara halittar 'yan adam, Allah bai halicce wata al'umma ta bil adama kamar ummatu Muhammadin. Kuma ya fito da babban manƙaba, babbar daraja, babbar sifa wacce Allah mana baiwa da ita. A sahun farko Allah ya faɗa: tu'minuna billahi. Mun yi imani da Allah, mun yi imani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan a mataki na biyu kuma, cikamakon imanin da tabbatar imanin shine shiryuwa da shiriya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan Allah ya ce: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Muna umarni mu ummatu Muhammadin da aikin alkhairi, wato kenan muna aikata shi akan kanmu. Saboda musulunci Allah baya son kai umarni da abu gabanin kai akan kanka baka sabantu da wannan abu da kake umarni da shi ba. Shi ne ke cewa: a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Daga tunda ya shaide mu da cewa ta'muruna bil ma'rufi, mu ummatu Muhammadin muna umarni da aikin alkhairi baki ɗayansa. Ashe kenan mu akan kanmu mun tabbata akan aikin alkhairi. Ɗabi'armu da halayyarmu ita ce ma'arufi, wato aikin alkhairi. Dukkan wata tada ta gari, dukkan wata halayya kyakkyawa. Wato a fakaice yana cewa mu ma al'ummar ta Sayyidina Rasulullahi mun sha daga gidauniyar Sayyidina Rasulullahi, mun ɗosana daga haskensa, muna bin guraben sawayen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda shine Allah ya shaide da cewa Wa innaka la'ala khuluqin azim. Da rantsuwa Allah yake tabbatar da cewa shi Sayyidina Rasulullah ya tabbata bisa tadodi masu girma. Mu ma a arzikin manzon Allah al'ummar tasa ya shaide mu, ya sifanta mu da cewa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Muna umarni da dukkan aiki kyakkyawa, dukkan aiki na alkhairi, muna kuma hani gabaran dukkan abin da yake mummuna. A nan babban ƙalubale, ga yadda Allah ya sifanta mu ummatu Muhammadin. A gabanin haka ga yadda Allah ya sifanta shugaban namu, abin ƙaunar tamu, abin koyin namu, Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To inda ƙalubalen yake yanzu, in za a bayar da maki a cikin irin yadda muka ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah, da irin yadda muka shiryu da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, da irin yadda muka haskaka da hasken shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, in za a bayar da maki daga 1 zuwa 100, kowanne a cikinmu sai ya zama alƙalin kansa, sai ya yanke kansa hukunci. Idan za a yi maki, a kimanta gwargwadon irin yadda ka yi riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, gwargwadon irin yadda ka sifanta da wannan aya, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. To in za a iyakance zuwa maki 100, a cikin 100n nan nawa kowa a cikin mu ya samu? Mun samu 100? Mun samu 90? Mun samu 80? 50? To nawa muka samu?
Za ƙara lafiya.
To kowa alƙalin kansa ne, kowa yi wa kansa hisabi, kowa kuma ya kimanta irin gwargwadon yadda yake riko da turba Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan fifiko da Allah ya faɗa na kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, Allah ya faɗi cikamakon abin da in muka hau kansa shine za mu zama khairu ummatin, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Yaya kenan a yayin da al'ummar shugaba sallallahu alaihi sallama ta yi rauni a cikin al'amru bil ma'rufi da kuma annahyu anil munkari? Wanda ina daɗa jan hankali, amri bil ma'rufi da nahyi anil munkari, ba za ka amri bil ma'rufi sai kai akan kanka ka sifantu da ma'rufin, ba kuma za ka yi hani gabaran munkari ba sai kai akan kanka ka hannu gabarin munkarin. Maƙaryaci ba zai zo ya mutane wa'azi akan ƙarya haramun ce ba. Maƙaryaci ba zai zo ya wa'azi ya zabar da jama'a kan sifantuwa da ɗabi'a da halayyar gaskiya ba, saboda shi akan kansa bai sifantu da ita ba. Da haka wanda zai yi amri bil ma'rufi ya nahayi anil munkari shine wanda ya ɗabi'antu aikinsa. In ka kalle shi akan kansa, aikinsa ma'arufin za ka gani, kuma idan ka kalle shi ba za ka ga munkari ba a tare da shi. Wannan shi ya cancanci ya zama mai amri bil ma'rufi ko mai nahayi anil munkari. Kuma gashi Allah ya sabanta al'ummar baki ɗaya, Allah ce mu ummatu Muhammadin haka muke, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari. Wanda yayin da muka tabbata akan haka, muka aikata ma'arufi, muka hannu gabaran munkari, muka umarci juna da ma'arufin, muka hannu juna gabaran munkarin, a sannan muka zama khairu ummati. A sannan ne wannan matsayi da Allah ya bamu zai zama mun hau kai, mun zauna, mun bararraje a kan karagar. Amma abin takaici, muna al'umma tamu a yau muna da ƙishirwar aikin ma'arufi, muna kuma ninkaya a cikin munkaratu, wanda wannan shi ya jawo muka sauka da kan shaida da matsayi da daraja wacce Allah ya ba mu ta cewa kuntum
khayra ummatin.
Ba na so na faɗi akasin khairu ummatin ɗin, wanda a yau ummatu Muhammadin muke nema mu zama akasin shi. Allah ya ba mu matsayin khairu ummatin, mu kuma akan kanmu mun mayar da kanmu akasin khairu ummatin ɗin. Ya kamata ummatu Muhammadin mu yi ƙoƙari mu tabbata yadda Allah ya sifanta mu zamo khairu ummatin, amma kar mu yadda mu zama sharru ummatin. Kishiyar khairu ummatin shine sharru ummatin. Domin ƙoƙarin mu zama khairu ummatin ɗin, wanda akwai yaƙi a gabanmu ba ƙarami ba. Kowa akwai daga tsakaninsa da soye-soyen zuciyarsa da soye-soyen ransa, yaƙi da sha'awace-sha'awacensa, yaƙi da ruɗi na Iblis, yaƙi da ƙawace-ƙawacen wannan rayuwa ta duniya da kuma ƙyale-ƙyalenta. Amin. Wanda wannan ba aiki ne ƙarami ba. Mujarradin sallah, mu dinga cika masallatai a lokacin as-salawatul khams, mujarradin yin azumi a watan Ramadanu, mujarradin yin zakka ga wanda Allah horewa ya mallaki nisabi, mujarradin mu je aikin haji in Allah ya sare mana. Yin waɗannan ibadu shi kaɗai ba zai ba mu matsayin khairu ummatin ba, sai mun ɗabi'antu da ɗabi'u da halaye na kirki, irin halayen jagoran namu Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Yanzu in ka ɗau daga irin cututtuka na zuci wanda suka lanyace wannan al'umma, wanda suka kai mu suka baro, daga babban babbar cutar da ta zame wa al'ummar musulmi annoba, wato ƙarancin tsoron Allah. Yau a wannan al'umma ta ummatu Muhammadin masu tsoron Allah sun yi ƙaranci. Kowa san ransa shine sarkinsa. Kowa wato abin da shaiɗan ya zaƙaƙa masa, ya ƙawata masa, shi yake bi, wanda wannan ya yi baran-baran da halin tsoron Allah. Wanda yake tsoron Allah ba zai saɓi Allah ba. Wanda yake tsoron Allah ba zai yi rauni a cikin bautar Allah ba. Wanda yake tsoron Allah ba zai sifantu da miyagun halaye da miyagun ɗabi'u ba. Kana musulmi, ina musulmi, amma a tsakaninmu da juna ya zama in ban da gaba da ƙiyayya da hassada da gilli da hikidi, zan ba abu da yake tsakaninmu a zukatanmu, tsakaninmu da juna. Wanda waɗannan su ne halayen mafi yawan al'ummar musulmi a yau, illa man rahima rabbuka. Hasada ta lashe musulmi, ƙiyayya da gaba ta mamaye al'umma, kwafe da riƙo ya mamaye ummatu Muhammadu. Kai abu har ya kai ga haddin tsakaninmu ya mu ya mu ummatu Muhammadin, musulmi zai ɗau makami ya caɓa uwansa musulmi. Ran ɗan uwanka musulmi a yau a wajen al'ummar musulmi na wannan zamani bai kai ƙimar ran kiyashi ba. Yanzu kidnapping ɗin nan da ake yi ya addabi arewacin Najeriya, ya hana al'umma zama lafiya.
Ya hana kowa sakat. Yanzu su waye masu yin wannan ɗabi'a? Kirista ne suke wannan abun aika-aika ko maguzawa ne suke wannan aika-aika? Masu la ilaha illallah, masu da'awar musuluncin ne. Amma kwanan nan ina jin ko sati 2 ba a yi ba, a Katsina aka je aka samu mutane suna sallar, ina jin sallar asubahi ce, la'asar ce ko sallar la'asar, aka je aka yi daga-daga da su a cikin masallaci, aka kwaran yadda jininsu a gaban Allah, a ɗakin Allah. Kuma waye yi wannan? Ba Bayahude ne wannan ba, ba Kirista ne wannan ba, ba Bamaguje ne wannan ba, musulmi ne. Ya je tarar da musulmi ƴan uwansa a masallaci ya halaka su, suna gaban Allah, suna bautar Allah. Yanzu wannan al'umma da ta sifanta da irin wannan halayya, da irin wannan ƙeƙasa, da wannan rashin imani, anya mu musulmin yau mun cancanci wannan matsayi da Allah ya ba mu na kuntum khaira ummatin? Khairu ummatin za ta ce ta ɗaura tuta da sunan jihadi, da sunan shari'a, da sunan musulunci, amma ta dinga bin musulmi gida-gida, ta bi su a gonaki, tana karkashewa, ta kwantar da wanda za ta yanka, ta yanka shi kamar rago. Ana yanka mutum ana kabbara ana Allahu akbar. Wa ake yanka? Musulmi. A saki harsashi ratatatatata, musulmi. Wa yake kashewa? Dan uwansa musulmi, kuma yana Allahu akbar. Anya wannan sa shiga cikin wannan matsayi da wannan daraja da Allah ya shaidi ummatu Muhammadin, yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi? In dai za mu faɗi gaskiya, a yau ummatu Muhammadin mun rabu gida biyu. Akwai 'yan tsirari, tunda ba a rasa na Allah a koyaushe, akwai 'yan tsirari da cikin mu har zuwa yau ɗin nan suna nan akan wannan matsayi da Allah ya sifanta na khairu ummatin. Amma da dama daga masu ansa sunan musulunci a yau ba khairu ummatin ba ne, sharru ummatin. In ka kalle mu yamu yamu a zamantakewar mu haka muke, maƙoci da maƙoci gaba, hasada, ƙiyayya, ɗan uwa da ɗan uwa haka. Kai wai hatta ɗariƙu na ahlullahi, ɗariƙa da ɗariƙa, ƙadiriya Tijjaniya, kai ba wai ƙadiriya Tijjaniya ba, ƙadiriyar ƙadiriyar ma gaba, ƙiyayya, ƙyamar juna, yaƙar juna, Tijjaniya Tijjaniya ita ma haka. To har 'yan bid'a in ka tsallaka su ma, ita kanta Izala, ga Jos nan, ga Kaduna nan, babu ga maciji. Kuma ga Izala nan, ga Salafiya, babu ga maciji. Kuma ka ɗauko mu Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, kuma ka ɗauko kuma Shi'a. Rigima ta ko'ina, saɓani ta ko'ina, ƙiyayya ta ko'ina, gaba ta ko'ina. To babu abun takaici kuma abun kunya ko za a samu wasu musulmi da irin wannan datti, da irin wannan dauɗa, da irin wannan ƙazanta. To bai kamata a samu wanda yake dangantuwa zuwa ɗariƙu na ahlullahi, wanda ya ce shi Baƙadiri ne ko wanda ya ce shi Batijjani ne, bai kamata a same mu da irin waɗannan ƙazance-ƙazance da muka yi dumu-dumu a cikinsu ba. Ƙadira ya mu ya mu rigima, ƙiyayya, gaba, wannan ita ce ƙadiriyar? Koyarwar Shehu Abdulkadir ɗin kenan? Abinda Malam Kabaran muka koya daga gare shi kenan? Abinda muka ɗosana daga Shehu Usmanu kenan? To a wajen wa muka koyi wannan?
Daga ina wannan ya same mu? Tijjaniya, Tijjaniya, gaba, ƙiyayya, rigima da juna. Wannan ita ce koyarwar Shehu Ahmad Tijjani? Halifar tasa Shehu Ibrahim Ilyas, koyarwar tasa kenan? To duk a ma jingine Shehu Abdulkadir, Shehu Usmanu, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, mu tafi wajen ɗungurungun ɗin shugaban halitta, wanda su suke koyi da shi, shehunan namu. Wannan halayen namu da muke ciki, wannan ita ce koyarwar shugaban halitta? To ba zan tsawaita ba, ina roƙo Allah komo da al'ummar musulmi zuwa ga tafarki madaidaici, a siratal mustaqima, tafarkin da magabatan namu suka yi gwagwarmaya, suka yaƙi kawunan, suka yaƙi shaiɗan, suka tabbata a kansa har suka samu yarda Allah, suka zama cikin bayin da Allah yake cewa walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Suka zama muhsinai, suka hau kan matakin bautar Allah akan maqamul ihsani, wanda shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innaka tarahu, fa innahu yaraka. Ina roƙon Allah komo da mu zuwa ga turbar waɗannan salihan nagartattun magabata namu, wanda kowanne ka ba a cikinsu za ka shirya. Duk wanda ka bi shi tsakani da Allah, ka ajiye san ranka, ka ajiye san zuciyarka, zai kai ka zuwa ga Allah. In ka bi Shehu Abdul Qadir, bi na haƙiƙa na gaskiya, ba na ba, ba na kan harshe ba, ba inda zai kai ka sai ga yarda Allah. In ka bi Shehu Abul Abbas Ahmad Tijani, hanyar kenan, turba kenan, inda za a kai ka kenan. In ka bi Shehu Abdulsalam Al-Faituri, inda zai kai ka kenan. Idan ka bi Shehu Abul Hasan Shazali, inda zai kai ka kenan. In ka bi Shehu Usmanu Mujaddidi, inda zai kai ka kenan. In ka bi Amir Jeshi, inda zai kai ka kenan. Shine Khadimun Nabi Shehu Ahmad Bamba As-Silvali yake faɗa: wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lan yahida, sawa'un intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani. Al-kullum yad'u al-muridina ila ta'ati rabbil arshi haythu ma jala. Allah ba mu albarkacinsu, Allah tabbatar da diga-digenmu akan koyi da su da riƙo da tafarkan nasu, wanda waɗannan ɗariƙu ba wani abu ne illa tatacciyar madarar kitabu da sunnatu. Shi ne aka mulmule, aka dunkule mana a cikin koyarwar waɗannan salihan bayin Allah. Bahaushe yana cewa dabara ba ta sayar da taba sai yajinta. Waɗannan bayin Allah da shiririta suka yi a rayuwarsu, da shirbici suka yi a rayuwarsu, wallahi ba za su kai shekara 100 ba za a yi ana ambatansu ba. Ɗayan biyu ne: in ma ka yi fice a tafarkin Allah, Allah ya yarda da kai, ya zama tun daga zamaninka har zuwa al'ummar ƙarshe ya wanzar da ambatanka, ana ambatanka, ana shi maka albarka, ana sha'awarka, ana marmarinka, ana kwaɗayinka, ana neman albarkarka, ko kuma ka yi tantirancin da za a gamu da tsinuwar Allah da nesantawa ga barin rahmar Allah. A nan kuma Allah ya tabbatar da tsinuwa a kanka, an dinga ƙinka kenan, ana tsinuwa gare ka har zuwa tashin alkiyama. Haka tafarkan suke, da tafarkin 'yan dama da tafarkin 'yan hagu. Shehunanmu suna tafarkin 'yan dama. Me yasa har yanzu ana ambatan su? Shehu Abdul Qadir, shekara nawa tsakaninmu da shi?
Shekara 1000 ba kaɗan. Ya bayyana a wannan duniya hijirar manzon Allah tana da 470. Yau hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1447 da ko? Da 47. Saura shekara nawa ta zama ta cika 470? Saura shekara 23. To saura shekara 23 Shehu Abdulkadir a cika shekara 1000 da haihuwar Shehu Abdulkadir. Kuna zaton irin shirbincin da muke da wasannin da muke za su wanzar da ambatansa har zuwa yau? Duk inda ka je akwai almajirinsa, duk inda ka je akwai mabiyinsa, duk inda ka je akwai masoyinsa, daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana, kudu da arewa. Kuma inda duk ka je alkhairi ake faɗa a kansa. Hatta waɗanda ba su yarda da sufancin ba, in sun buɗe baki, shi mu Kadirawa suke zagi, amma malaman cikinsu ba sa zagin Shehu Abdulkadir. In ka je wanda baya ɗariƙa yana zagin Shehu Abdulkadir, to kun tukurmin jahili ne, ya san me yake ba. Amma malaman cikin su, hatta malaman su ba sa zagin Shehu Abdulkadir, jinjina suke gare shi, kyakkyawan shaida suke ba shi. Allah ka tabbatar da mu akan kyakkyawar gwadabe da turba da ka ɗora su. Mu ma Allah ka tabbatar da mu akan wannan gwadabe. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allahu Akbar. Allah Ubangiji ya saka da ya kai kuma ƙalubale. Gaskiya na fuskanci kowa shi kansa ya sanyi, domin an ji a irin yanayin da muke ciki. Magana ta gaskiya, a zabura, a tsaya juna kamar yadda malam yake fara wannan bayani, a kuma yi soyayyar manzon Allah lillahi billahi. Soyayyar manzon Allah, kamar yadda malam yake bayani, ba fa kawai ina son manzon Allah, ina son manzon Allah ba. A'a, ka yi aikin kuma ka hare da abin da aka hana. Allah Ubangiji ya ji kan malam, Allah ya saka alheri a gurguje.